Kowa da inda Allah ya ajiye shi. To inda Allah ya ajiye ka, to rungume wannan hanyar ka tafi. Wani za ga ba akan harkar ilimi aka ajiye shi, wani akan kasuwa ne. Don Allah ya ka, to riƙe kasuwancin naka hannu biyu, ka yi amfani da wannan kasuwancin ka taimaka wa addini. Wani kuma za ga akan aiki Allah ya ajiye shi, ko aikin hukuma ko aikin kamfani. To kakka ce za ka bari ka koma can wajen. Wannan tanan wajen yi ƙoƙari ka taimaka wa addini ta wannan ɓangaren. Wani kuma Allah ya ajiye shi kan siyasa. To kakkai amfani da siyasa gurin tara duniya, gurin holewa, a'a, yi amfani da ita gurin taimakawa al'umma da taimakawa addini. Wani kuma Allah ya ajiye shi almajiri ne a gida. Duk sana'ar da ya shiga ba za ta yi ba. Duk abin da ya fada sai bashi. To ba shi ne burujin ka ba, ba ku ke cewa ba. To abin da Allah ya ji sai ka ajiye, zauna a nan, ka yi amfani da wannan damar da Allah ya baka wani taimakawa addini ko taimakawa al'umma. Yawwa, wani Allah ya hore man jama'a. Jama'a wani Allah ya hore masa. Allah duk inda ya je jama'a suna bin sa. Kuma ba wani jami'i ya ja ba. Shi ga mana yake cewa jama'a da suke gina har neman tsari nake da su. Sai mutum ya zo ya ce mun wai wani jami'u na ja, ya ce ban taɓa jan jami'u ba. To wani in Allah baka jama'a, yi amfani da jama'a ka taimaka wa al'umma, ka taimaki musulunci. Yawwa, a cikin kowane hali dai ka zama cikakken ambasada na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Duk inda Allah ya ajiye ka, cika zama cikakken ambasada na shugaba. In a arewa kake, in a kudu kake, cikin arna, ka zama cikakken ambasada na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Abinda ake so mutum ya zama kenan. Kar ka zama kai ka zauna duk abin da kake kansa kawai shi kenan, baka ba tunani yadda za ka taimaka al'umma, yadda musulunci zai ci gaba. In wani a ofis kake, yi amfani gwargwadon yadda Allah ya baka malkarka, ka taimaka al'umma da musulunci, kuma ka yi daidai gwargwadon yadda Allah ya hore ma. Kowa da gwargwadon yadda Allah ya hore ma. To abin da za mu yi kenan. Wani ɗalibi ne, to ta ɗalibtaka ka yi amfani ka taimaka wa musulunci da al'umma. Duk inda Allah ya ajiye ka, ka yi amfani da wannan damar gurin taimaka wa musulunci da al'umma. Don ya zama ka.